Albarka.
Domin kwana gano zuga.
Ko za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Ko dai a ɓuya ko a gudu, ‘'yan daudu ko a sha dundu.
Ko za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Idan dai har ba ku canza ba, Hizba ba za ta canza ba.
Ko za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Wa in udtum udna na nan kuma an yi an gama kenan.
Ko za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Ayaya fa babu caji ne ba ne.
Ko za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Idan DCG na zaune, to me kuke fa shakka ne?
Ko za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Ni idan za ku je kwanar gafan, zan je amma a kan lifan.
Allah kar za ka je wallahi. Kar za ka.
Wancan ina gidan gabo da zaune, ashe ran operation ne. Wancan ina gidan gabo da zaune, ashe ran operation ne. Sai ga an zo da maza kwance, kace kace muna zance. Alƙalan da kali zaune, an harɗe ana yare, waɗansu na rashin shirin zaune, wasu su ce akwai cune, waɗansu na rashin kwamanda ne, sun mance ibtila'i ne. Wallahi ba kwamanda ba, wallahi ba kwamanda ba, ba kuma findi mashal ba, idan da akwai samansa gaba, bai zarce ibtila'i ba.
Za a yi gaba da gaba, Hizba ba za a fasa ba.
Dan ga Muhammadin Rasulullah ran Uhud duka dibtala, ko za a yi gaba
da gaba,
A buɗe kai.
الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Bayan miƙa godiya ga Allah mai kowa mai komai ba ya gagar misali, tsira da aminci da albarka da alkhairi ga farin jakada manzon tsira annabi masoyin Muhammad sallallahu alaihi wasallam da 'yan ɗakin sa da sahabbansa, mu kuma gaba ɗayan mu Allah bai bayyana lutufin sa da agajin sa, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ƙara mana jajircewa, ya ƙara mana ikhlasi, ya ƙara mana tsayin daka, ya ƙara mana gaba da gaba. Duk takun da kuka yi Allah ya sa ya zamanto lada, duk inda kuka cire kafa Allah ya sa ya zama kafara. Fi sabilillahi ku ne alfaharin da Allah yake faɗa, ku ne alfaharin da annabi yake faɗa, ku ne alfaharin da komanda janar yake faɗa. Ni ma ina alfahari da ku. Kun jijjiga Kano, kun jijjiga Najeriya, kun jijjiga Afirka, kun jijjiga duniya. Da me kuka jijjiga? Da al'amr bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. An gaji da aikin ne? Ana so a huta? Ana so a koma gida? Ana so a yi bacci? Akwai mai sabuwar amarya? Allah ne manufar mu, Muhammadu abin koyin mu, Ƙur'ani ne tsarin mu, Hizba muka sa a gaba mu, ma'arufi ne aikin mu, munkar abin kyaman mu, mutuwa a tafarkin Allah ita ce matuƙar burin mu. Takbir! Mallam Sharfaɗi ne ya tuno mana yanzu. Shi kansa yanzu ba abin da yake so sama da wannan. An yi auren zaurawa, a kowane bai murna a gidan nan ba, wallahi duk mun ajiye wannan. Mun gane izzan mu shine wannan, ɗaukakan mu shine wannan, birinkintan mu shine wannan, darajar mu shine wannan, aikin Hizba shine wannan. Shi yasa muka tashi muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya za a tsaftace Kano. Wasu su zo baƙi, Wasu su zo yadda suke kiran kansu 'yan kwalta. Mu muna 'ya'yan Muhammadu Rasulullah. Ta ina za mu yadda da 'yan kwalta? Yarinya ta tashi ba a ba boko, ba sana'a, ba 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 ba. To ba za mu yadda da wannan ba. Dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Allah ƙara ma lafiya.
Dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Dole mu haɗa me? Ƙarfi da ƙarfe. Ga tarin imani, ga tarin ikhlasi, ga tawakkali da Allah. Yadda Malam Ali ya faɗa wa ma ramaita
إذ رميت ولكن الله
annabi ne fa ya jefa, aka ce Allah ne ya jefa. Isa annabi da ya watsa ce shahatul wujuh. To kullum mu gane nasarar mu, wa man nasr illa min me?
عند الله.
Shi sa Allah da kansa yake cewa wala yansuranna Allah man yansur. Da sannan Allah zai taimaki wa wannan taimakon da kake wa Allah. Suwa Allah zai taimaka? Alladina in makkannahum fil ard, wanda idan aka ba su jarrabawa a kan ƙasa, aqamu salata, su yi sallah su sa ita, wa atu zakata, su yi zakka su sa ita, wa amaru bil mai an yi aure. Al-ma'ruf ne ko ba To tunda mutum bai shiga wannan tsarin bai shiga tsarin batala, ya zo wani hawa anil munkar.
Ma'rufi ne.
Shi hanin nan guda nawa ne? Guda uku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi me? To hizba ta shiga ciki. Wanne ne layin hizba? Biyadihi. A kamo a miƙa. An san ana kamo, watakila za a dan samu wani dan targada, amma da an kamo alhamdulillah. Me mahallin shahid ayi me?
A kama.
Na biyu shine mai magana, wanda zai hau mimbari da wanda zai shiga kafafar laɗai da wanda na uku nan, kada Allah ya sa ku a cikin su, wanda kawai a zuciya yake dan mai kegayi. Wannan aikin da kuke yi aiki ne na annabawa, aiki ne na manzanni, aiki ne na salihan bayi. Kada ka damu wanda ya ce baka kyauta ba, saboda abin nan an yi walƙiya mun gansu. Mutane sun kasu kashi biyar. Na farko, duk wanda yake son addini da musulunci ya ce aiki yayi. Duk wanda baya son addini da musulunci ya ce aiki bai ba. Duk wanda mai son addini ne dan boko, aiki yayi. Ku gyara can, can kun yi laifi, can akwai rami, can ba haka ake ba. Ba ba an dai yin ko alhamdulillah. Wani shi kuma shashasha yana nan ba shi da ra'ayi, in an yi nan sai ya bi su bu, in an yi nan sai ya bi su zu, shi bai san me ya kamata ya ba. Sai kuma wanda suka zama reserve, su suna nan sun yi shiru, suna nesa, suna la'akari. Wanda to mu da muke tsakiya muka ce mun fito, mun ji, mun gani, mun tsaya da izinin Ubangiji sai an san Kano ana shari'a, da izinin Ubangiji sai an san Kano da hizba. Irin fada game ɗin nan da ake mutum ya wawo kaci an yako da hizba, an yako da hizba, an yako da hizba. Yanzu yana cewa da hizba sai ya ji. Yanzu masu wawake wawake sun san da hizba ko ban sani ba, sun san akwai ku dakaran musulunci. Ka duba haka aka shiga usba usba, ga kunan usba, amma kun gigita Kano, kun gigita Afirka, kun gigita Najeriya, kun gigita Arewa. Mutane roƙo suke a kai musu 'yan hizban Kano, cewa suke ina suna da irin wannan. Isa mai girma babban kwamanda ya sha addu'a, gwamna ya sha addu'a, malamai fa sai da suka bai da hudubobi. DSS ya bugo min, shugaban DSS ya ce malamai sun fi 20 a wannan huduba da aka yi ta wannan satin ba aka wannan. Duk wani mai kishi wanda ya san abin da ransa yake yi, ya yi abin ya girgiza shi. Isa nake so na baku bishara da faɗin Allah subhanahu wata'ala inda yake cewa wa qul i'malu, ku yi aiki, ku jajirce, ku ci gaba, ku nosa, ku dausa, ku danna, fa sayarallahu amalakum. Waye zai gani? Waye zai gani na biyu? Waye zai gani na uku? Duk sun gani ko? Wanda baya wannan lisin kun damu da shi? A ce hizba ba ta yi aiki ba ya dame ku? A ce hizba ta yi laifi ya dame ku? Mu dai ba abin da muka yi da gangan, ba abin da muka yi don ta more, ba abin da muka yi don ta ci zalunci. In uridu illa al-islaha wa ma tawfiqi illa. To idan ka san wannan ka gama. Shi sa idan ka fito aiki ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. In ka yi Gaba da gaba ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka yi nisa ka ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In an zage ka ka ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In an yabe ka ka ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In an kalle ka ka ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In an dake ka ka ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cikin ko ina ka ce me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu san wannan shine shi'ar mu. Mu sani bi izza azizin aw bi dhillin zalilin. Mai so yana so za mu ci gaba, mai ƙi yana ƙi za mu ci gaba. Shi sa wanda suka ja suka ce ba mu iya ba, su ma yanzu fara dawa. Ai fa kun yi ƙoƙari, ai an yi haka za. Wallahi sai ta zama list ne. Ga Malam Alnan kullum muna waya da shi 3n dare, 4n dare, haka muke waya da shi da komanda ɗin. Babban Kano, manyan kan nan ba wanda ba su bugo mana ba. Sai ta kai mutum zai yi bidiyo ya ce ku duba ku gani ba a komai, dan Allah kada ku zo. Na ce idan muka je aka ma kabbarorin nan wajen ka ya mutu. Duk wanda ya suke baɗala kuka je ku musu kabbara guda uku, ku musu guda huɗu. Mai ta hudun take nufi?
Allahu Akbar.
A Allah ba sani ba. Idan Balarabe ya ce amma kabbara huɗu mai take nufi?